Yau sati na guda akan 10,600.
Ya kaka tasowa daga gida kullum kana zuwa nan ne?
To ban da ko anini kuma ko ƙwara abinci ko guda wala gidana babu ta. Babu ta wallahi ko wace iri sai dai in dahuwa da ƙasa.
Allah muna cikinta inda magidanci da iyali mata huɗu ga da 20. Ina kwana 5 ina zuwa banki ban samu naira 10, kasa akwai wahala.
Kuma kana da kuɗin naka?
Ina ƙwarai kawa. Haƙƙina na wurin, fenshon nan wurin yake yau shekara 25. Amma wahala ɗaya nake ba samun komi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Baba, da farko za ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
To.
Sunanka?
Muhammadu Hassan.
To baba, na ganka a bakin banki.
Eh.
Ya haka ta kasance na ganka cirko cirko kusan kamar kana rawar ɗari kasancewar tun da safe ne?
Kuɗi na to biɗa, albashi na to, pension 10,000 ne da 600. Level 07 nake. Amma 10,000 ne da mishi. To sun gagara.
Tun yaushe a gwamnati ta biya ka fansho ɗinka?
Yanzu?
Na wannan watan.
Watan?
Wannan watan, tun yaushe an ka biya ka albashinka?
To ai wanga watan shi ba a ko san lokacin za a biya shi ba.
Tun yaushe kake so ka ibi kuɗin ka?
Januwari ne.
Ok, tun kuɗin Januwari ne haka son ka ɗiba?
Su ne muke nema.
Tun yaushe kake wahala a ƙofar wannan banki?
Yau sati na guda akan 10,600.
Ya kaka tasowa daga gida kullum kana zuwa nan ne?
To ban da ko anini kuma ko ƙwara abinci ko guda wala gidana babu ta. Babu ta wallahi ko wace iri sai dai in dahuwa da ƙasa.
To ya kaka kawo kanka a banki?
Eh?
Ya kaka kawo kanka a banki ga kuma shekaru sun ja?
Ya?
Ya kake kawo kanka a banki ga kuma shekaru sun ja? To ba mu nisa tsakanin gidanka ne da bankin?
Sai da wani ga Allah ya bani lif. Ko in roƙi wani ya bani naira 100.
Idan ka zo bankin ya rayuwar ke kasancewa?
To kamar in fasa kuka nake.
Ma'ana idan ka zo bankin, shin babu kuɗin da za a baka ne ko kuma yaya?
Kuɗi akwai su. Ba mu dai ba a yi mu. Kuma duk bankunan da kuɗi suka bawa. Duk bankunan da annan kuɗi suka bawa. Ina kallo. Sai a gewo bayan fage nan. Ko ga ƙofa ta arewa. Ƙato ya shiga a yi magana a ƙare, ya hita ya dawo, ya ɗauko mota ta shi da aboki ne. Sa mashi miliyan 2 ko miliyan 5.
To kai baba, tun da dai bankin ga, kila akwai hanyar da aka bi ta a yi transfer kuɗin zuwa wani banki a ɗebe. Ko baka gwada wannan hanyar ba?
Na?
Ta hanyar yin transfer, ka tura kuɗin a wani banki sai a ɗebe maka.
To.
In ba kuɗin ƙasa. Ka gwada yin haka nan?
Ban gwada ba.
Yanzu wani fata kake da shi na wannan banki na su kalli koke-koken ku su ba ku kuɗaɗen ku?
To yanzu ba abin yi sai dai mu sa idanu.
Eh?
Ba abin da za mu sai dai mu sa musu idanu, in sun ba mu to oho, in ba su ba mu ba oho.
Yanzu tun yaushe kake a wannan ƙofar banki?
Eh?
Ganin cewa yanzu duka ƙarfe 8 da mintota na safe, tun yaushe kake bakin wannan banki?
Tun yaushe naka?
Kake bakin wannan banki?
Yanzu na?
Eh.
Tun da safe nake.
To Allah sauke.
Da ne sallah na shi kawai.
Kenan tun da aka ƙara sallah asuba ka gangaro a wannan banki.
To.
To muna godiya baba. Allah kuma ya sauke.
To yanzu saboda Allah yanzu a ce a da'irar ga ku, wallahi akai wanda fasa kuka dattijo mai 4,500. Akai wata mata abin da ake biyan ta fansho 4,000 da naira 100, kusan naira kusan shekara 30 yanzu ake biyan ta wannan kuɗi. Di ba haka ne.
Kuma ina ganin wannan yanayin ɗaya ne ka taɓa fuskantar irin wannan matsala ko?
Eh?
Tun ya duk shekarun da haka a hulɗa da wannan banki, ina ganin wannan shekara ɗaya ce ka taɓa fuskantar wannan matsala ko?
Eh, to wannan shekaru ɗin an kai to ba taɓa haka ba.
Kenan sai yanzu wanga ɗan lokacin na canjin kuɗi.
Eh, sai wanga lokaci.
To masha Allah, muna godiya. Muna godiya. Baba, ka gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Abdulhamid.
To.
To ga kana ganka a ƙofar banki, tun yaushe kake a wannan?
Yau kwana 5 ina wurin ga.
Yanzu
ina zuwa ban samu naira 10 ba.
Me yasa baka samun kuɗi?
Ban sani ba. Har ban da ATM na bayar an cika kwana 8 ba bani ba.
To
wanda zan billahi sai mun kai ƙarshe a ci ba kuɗi.
To yanzu ga ka zo tun da kusan.
Eh, na zo kuma in gani ko ina samu abin da zan je sai ma yara abin da za su ci. Ko ban samu, yi haƙuri.
Ka samu shiga bankin?
Na samu shiga jiya, ban ba bari na shiga ba, daga bakin gate suka ce mu dawo ba kuɗi.
Yau fa?
Yau gashi na iso yanzu, ga bakin ƙofa yanzu.
Yau bankin buɗe yake ko kuma ya?
To da na muka sani ruhe yake, ba wanda a ciki, duka mana waje kana gani.
Iya wahalhalun da
Wahala kan sai da Allah sauke. Wahala muna cikin ta. Inda magidanci da iyali mata huɗu ga da 20. Ina kwana 5 ina zuwa banki ban samu naira 10, kasa akwai wahala.
Kuma kana da kuɗin naka?
Ina ƙwarai ka ba. Haƙƙina na wurin, feshi nan wurin yake yau shekara 25. Amma wahala ɗaya nake ba samun komi.
To wannan wahala tun can da aka kashanta ko
Da babu ta. Sai da da dama dama babu. In muka zo wani lokaci ba mu samu ba, gobe mu zo mu samu. Amma wanga da aka fara wanga musibar, to tarihin mu ta kashe mu.
Wani mene ne fatan ka?
To fata na Allah kawo mana sauƙi. Allah zama tare da talakawansa. Amma ba shugabanni ba tare da mu. Shugabanni ba tare da mu. Don mene ne dalilin ba?
Ganin cewa akwai gwamnoni wanda ke ta faɗi tashi na ganin cewa wannan dokar ba ta yi tasiri ba.
To me suka yi mana? Ba su yi tun farko sai yanzu? Kan ka tambaya. Ba su yi taimakon tun farko sai yanzu bayan abu ya ɓaci?
Ba ka ganin
Jiya ne ina ganin ana sa ice ana bugun wasu nan. Jami'an tsaro da haƙƙinka kuma sa ice a buge ka, me amfanin shi? Ina taimako yake? In ka ce taimako, ina yake? Ni na gaya maka waga magana. Kowa ya gani yanzu ice aka sa ana bugun wani. Nan wasu dambe suka da kulli kulli kan bakin cikin babu da abin za su ci kan iyalinsu. To a gwada min taimako, ina taimakon yake? Wa ka yin ta? In kuma akwai mai faɗa min kai in ka sani.
To yanzu kai baba, ganin cewa kusan in ce wannan abin ka cokan ya ta'allaka ne ga shi babban bankin Najeriya, shugaba ne da kuma shugaban ƙasa. Kasancewar kusan akwai kiraye-kiraye da yawa daga su gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da sauran talakawa ire-irenmu na wa'anda ake na ganin cewa wannan mataki da an ka ɗauka a bi hanyar da za a bi talakawa su samu sauƙi.
To ina yake?
To kai wani kira za ka yi
Ina hanya yake na samun sauƙi ga talaka?
Na hanyar wadan ta hanyar Su kansu bankuna ana ganin cewa rashin kuɗin ne yasa
Ban ga hanyar ba. Ban ga hanya ba, me yasa gwamnati ba ta wasu kuɗin?
Shine wani kira za ka yi gare ta na
Kira gwamnati tausaya in tana wa Allah tausaya ta bi halin da muke ciki. In dai ba ta son ɗiyan mu su mutu ga banza da yunwa ba. Ta duba ta gani. Wahala ya ishe mu. Kuma wallahi muna cikin wahala. Ni yanzu zan ce shinkafa guda ban baro gidana ba. To don haka ina magana yake?
Ga matsalar asibiti ga.
Ga rashin lafiya, ga rashin abinci, ga matsalar ruwa, ina za mu sa kanmu?
Wasu ba su kwana gidajensu.
Ga rashin tsaro, ita tsaro mun saba da ita, Allah sauƙi wani kwanan shekara ta ce. Mun haɗu lahira ce, amma nan duniya fa.
To Allah sauƙi.
Shugabanni ya kamata su ai su duba kafin wani abin ya afku, musamman da mataki za su yi yau ce maka mu talaka kai ya wahala. To tun da su suna da wadata, mu ba mu da shi, Allah shi mana mahita.
Amin summa baba.
Allah kawo mu ƙarshen al'amarin.
Amin summa, amin summa.
Shi alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.